Barka da warhaka. Yau kai tsaye bidiyon nan ba tare da ɓata lokaci, wato za mu yi magana akan wato ADS network na farko kenan wanda muka zaɓa a cikin top 5 ADS network 2023 kenan, wato for bloggers kenan. ADS network ɗin da za mu fara bayani akai ya kasance shine Bidvertiser. Bidvertiser ya kasance ɗaya daga cikin ADS network kenan. Kada ka manta da akwai link ɗin Bidvertiser a sashen description. Kai tsaye za ka iya zuwa ka ɗauki link ɗin Bidvertiser a sashen description domin kai ma ka je ka buɗe naka Bidvertiser kenan. Ko sannan da akwai link ɗin top 5 AD network, idan ba kalla ba, kai tsaye da akwai shi a sashen description kenan. Shi ma ka je don ka kalli wannan bidiyon cikakke don ka samu dama access zuwa wannan AD network ɗin kenan. Kada ka manta kana tare da mu daga channel ɗin 3D MHD. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka na ƙara ita mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye bari mu je wato zuwa creating account. Farko zaka tafi wato sama inda aka sa, gashi nan kusa da social, inda aka sa register, arrow na zai je zuwa kan gurin kenan. Ka taɓa inda aka sa register, sai ka zaɓi inda aka sa publisher kenan, ba advertiser ba, publisher. Publisher zai buɗe maka kamar haka, zaka yi filling ɗin details like this kenan, ma'ana zaka cike bayanan ka 100%. Don case of me, za ka zan yi filling ɗin na saboda automatically na aiki da Chrome browser ta save na details na. Zaka na filling, zan yi captcha, I'm not a robot, ma'ana ni ba robot bane ba. Zan yi captcha, recaptcha. In ka after ka yi recaptcha ta samu successful, ka yi recaptcha, sai ka danna inda aka sa get code ɗin nan kenan. Kai tsaye za mu tafi zuwa Gmail ɗinmu saboda an tura mana code. Za ka buɗe shi, gashi za ka Bidvertiser account, sai ka kwafi na code ɗin kenan. Ka kwafi ɗin, sai ka dawo zuwa wato cikin wannan ba wannan gurin, sai ka danna paste, sai ka filling ɗin wannan "I agree the terms and condition" a something dai ga su nan duka. Za ka filling ɗin box ɗin completely kenan. After ka filling ɗin box ɗin completely, sai ka danna inda aka sa register. After ka register, zai baka dama ka tafi zuwa next page kenan, ma'ana zai kaka zuwa wato page nan kamar haka kenan. Na farko ya ka shigar da wato tag ɗin da kake so ka yi adding ɗin website ɗinka kenan. Ma'ana in case of me, zan sa Muhyiddin, sannan ƙasa kuma zan shigar da adireshin website ɗina. To bari na shigar da su completely ka gani yanzu. Wato already dama wato language sai ka zaɓi English kenan. Za ka ɗan yi scroll down. Idan ka yi scroll down, za ka ga zai baka wato option, ma'ana website ɗinka wani kala ne kenan. To in case of me, zan zaɓi wato news website, so da ni kaga akan news website ina, website ina akan news yake. Zan yi selection news website, zai ce min wani category, sai na sa kawai news. Ya wato again sai na yi scroll down. Tana scroll down, sai na nan inda aka sa add site kenan. Idan inda aka sa add web zone kenan. In ka inda aka sa add web zone, zai moving da aka zuwa next step kamar haka kenan. Nan zai baka option ka zaɓi ƙasar da kake kenan. In case of me, zan zaɓi Nigeria saboda zan yi receive na verification code via phone number kenan, ma'ana ta number waya ta zan yi receive na verification code domin na shigar da shi a wannan space ɗin da suka yi providing kenan. To kaga zan shigar da, yawwa, na shigar da phone number ɗina, zan cire zero farko saboda akwai country code +34, sai na shigar da wannan recaptcha. Za ga code a sama, gashi nan 16444, shi zan shigar a gurin. Na shigar da wannan, again sai ka danna ina sa submit domin ka submitting ɗin wannan code ɗin na recaptcha na farko kenan. Wato ka danna submit, wato yanzu an tura ma code zuwa number wayar da kai filling details naka kenan, ma'ana lambar da kai wannan kenan. An riga an tura ma code. To in case of me, da already zan yi taking ɗin code ɗin daga cikin wayata. Kaga na shigar da code ɗin, sai danna inda aka sa submit kenan. Sai ka kai zuwa nan, amma sai dai matsalar zaga website ɗin namu yayi ja, wato not verified. Bari mu je mu duba cases ɗin da yasa bai verified ba 100%. To ga cases ɗin da yasa website ɗin bai verified ba. In ka duba cikin website ɗin, ma'ana ana magana akan cewa ba su accepting na free domain kenan, ma'ana .blogspot.com. In case of me, so da nakan using da .blogspot so da is so easy ka create website, kuma da akwai SSL certificate akan shi domin kai practical. Kaga yanzu dai kowa ya ga wannan bidiyon ya san yace zai adding ɗin site ɗin shi akan wato Bidvertiser kenan. To kai tsaye ka biyo mu a bidiyon mu na gaba domin ka samu bidiyo na musamman, wato continuation kenan, kuma sannan ka daure ka danna alamar subscribe. Mun gode.